Gwamnatin jihar Jigawa ta gudanar da bikin ranar masu cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya na bana. Ƙungiyar mata 'yan kasuwa sun gudanar da taron su karo na biyu. Tare da sallama, barkanmu da saduwa ta kumban labarai. Yau Litinin, 10 ga watan Jumada Sani bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda kuma ta zo daidai da 1 ga watan 12 na miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Sunana Larai Musa. Jihar Jigawa ta taka rawa ta musamman wajen yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki, inda ta cimma nasara kaso 86 daga 100. Manajan shirin ya bayyana haka a yayin bikin da aka yi na ranar cutar ta duniya. Wakilinmu Auwal Muhammad Kazaure yana da ci gaban rahoton.
Wannan mataki an yi shi ne domin ganin cewar an daƙile samun cutar a Najeriya. Wannan ci gaba an same shi ne tare da ƙoƙari irin na gwamna Malam Umar Namadi wajen ganin cewar an samar da wani asusu wanda ko da abokan ci gaba sun daina tallafawa masu fama da cutar a jihar Jigawa da ayyukansu, za dai a ci gaba da samun magunguna da kamomai kamar yadda aka saba. Musamman ma na ƙoƙarin Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin ta magance cutar mai karya garkuwar jiki a duk faɗin duniya. Domin ganin cewar an gudanar da bikin ranar, masu ruwa da tsaki sun haɗa wani shiri na tattaki na gangami wanda zai faɗakar da mutane akan cutar, gaskiyarta da kuma hanyoyi da za a bi wajen ganin cewar an magance yaɗuwarta.
Kasancewar su gwamnatin jihar Jigawa, musamman gwamna na jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi, ya ba da kulawa akan wannan cuta, saboda idan ka iya duba ƙudurinsa na ajanda guda 12 wanda HIV tana ciki, kaga wannan shine. Kuma idan muka iya duba shi mataimakin gwamna Injiniya Aminu Usman, tunda a ƙarƙashin sa wannan ma'aikata take, shi ma ya ba mu kula don duk abin da muka kai tuni za a ga an aiwatar.
Wani ƙwararre da yake aiki da asibitin Rashid Shekoni da ke Dutse shi ma ya yi bayani akan yadda cutar take kuma da ƙoƙarin wajen ganin cewar su ma mutane ne kamar kowa, saboda haka sun cancanci a ba su kulawa da kuma girmama su.
Ba za ba kama wannan hannu, ba kama wannan cuta wurin shan hannu, ba kama wannan cuta wurin runguma, ba kama wannan wurin mu'amala. No, wannan in dai ba wai an samu wani rauni kuma ga jini ga ba wannan ba wai ba kama ba. So a ci gaba da mu'amala da masu ciwon kanjamau, ba wai sai an bambanta masu ba, kuma su ma mutane ne kamar kowa.
Taken cutar na bana shine ƙoƙarin ganin cewar an magance ta'adin da cutar za ta yi a tsakanin al'umma da kuma ƙoƙarin ganin cewar an samu nasara. Awwal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Ƙungiyar mata 'yan kasuwa na jihar Jigawa sun gudanar da bita da kuma baje kolin kayan kasuwanci karo na biyu, mai taken cike gurbi domin bunƙasa kasuwanci ga 'yan kasuwa na jihar Jigawan. Mai ɗakin gwamnan jihar Jigawa ta halarci taron kuma ta ƙarfafa musu gwiwa wajen cewa su mai da hankali wajen yin amfani da fasahar zamani domin bunƙasa tattalin arziki. Wakiliyarmu Kamila Muhammad Lawan na da ci gaban rahoton.
Kasuwanci da baje kolin na ƙungiyar GWEN karo.
A nan kuma ƙungiyar mata mabiya addinin Kirista ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta bi sahun ƙungiyoyin mata na duniya wajen yin kira da babban murya don kawo ƙarshen cin zarafin mata.
A yunkurin faɗakarwa da wayar da kan al'ummar. Ahmad Muhammad na da ci gaban rahoton.
Ƙungiyar Mata Kiristoci na Jihar Jigawa ta bi sahun sauran takwarorinta a faɗin duniya domin ƙarfafawa mata gwiwa akan kawo ƙarshen cin zarafin bil'adama. Yawanci tashin hankalin cin zarafin bil'adama yana faruwa ne a sakamakon sakaci wajen kulawa da tarbiyyar yara da iyaye da al'umma baki ɗaya kan yi. A bisa wannan dalili ne sa ƙungiyar mata Kiristoci suka gudanar da wannan gangami domin wayar da kan iyaye muhimmancin sa ido akan motsi da mu'amalar 'ya'yansu da abokansu da sauran al'umma.
Zamanin nan da muna amfani da wayoyi, wayoyin Android ɗin nan yana causing mana abubuwa da yawa. Ba wai sai through that waya ka gan yara suna canja-canja abubuwa iri-iri da bai kamata ba a wayoyin nan, yana causing problem sosai. So mun taru a yau dukkan mu mata mu yi magana akan inda za mu taimaka yaranmu a ta wannan matsalolin.
Wasu iyaye ba su kula da lokacin da yaransu suke fitowa gida, ina suke zuwa, me suke yi a waje. In ba ka da ₦10 a hannunka, yaro ya taho da abin ₦20, ai sai ka tambaye shi ina ya samu, ka kuma tabbatar cewa abin da ya gaya maka gaskiya ne.
Sun kuma yi kira ga mutane da ke zaune a cikin unguwanni, makarantu da sauran wuraren da al'umma ke taruwa da su sanya ido da kuma kai rahoton duk wani zargi da ba su amince da shi ba ga hukumomin da ya kamata domin kaucewa faɗawa wannan mummunar ɗabi'a. Sun roƙi masu ruwa da tsaki, shugabannin gargajiya da na addinai da su isar da wannan saƙo zuwa ga jama'arsu. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
To a gaida Ahmad Muhammad, da fatan za a mana ahuwa dangane da rashin ɗora rahotonmu na magabacin wannan. Nan kuma muka kawo ƙarshen labaran namu. Hauwa Halliru Haruna ta shirya tsaf domin kawo muku labaran cikin harshen Turanci. Mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa.
Jigawa State Government celebrates World HIV Day 2025. Jigawa Women Entrepreneurs Network hosts second summit. And WAWICON launches campaign to end violence against women. Good evening and welcome to NTA Dutse News at 7. I am Hawa Halira Haruna. Thank you for joining us. Jigawa State has made a significant stride in the fight against HIV with reports 86% success rate in combating the virus. The program manager of the Jigawa State Agency for the Control of AIDS, Jisaka Almajiri, made this known during the walk road to celebrate World HIV Day in Jigawa State. Awal Muhammad reports.
This achievement places the state among the lowest in terms of HIV prevalence across Nigeria. The program is attributed to the efforts of Governor Umar Namadi's administration, which has been instrumental in establishing a HIV trust fund. This initiative aligns with global efforts, particularly the United Nations mission to eliminate HIV/AIDS worldwide.
To mark the World HIV Day, stakeholders organized a public awareness work aimed at educating the public about the realities of HIV and the importance of proactive measures to prevent its spread and reduce its impact.
Actually, Alhamdulillah, we thank Almighty Allah, and also we thank Governor of Jigawa State. We are able to reach 98. So definitely the journey is toward the end. So Jigawa State, when you look at this, is very remarkable because those people that were being placed on treatment, 98, 80, 80, 98% were into that stage. That is, they will not suppress the disease. So actually, it's a good, remarkable.
The event also sought to reduce stigma surrounding the disease and encourage compassion towards those living with HIV. A medical expert at the Rashid Shekoni Teaching Hospital in Dutse emphasized the need for society to stop stigmatizing people living with HIV, stressing that they are just like any other else and deserve support and respect.
Stigma should go. You can shake, you can hug, you can do everything. As far as even there's no physical breach, the chances of infection is very, very, very low. So please, the love of stigmatization. With stigmatization, we are not likely to achieve the set goals and objective.
The theme for this year's HIV Day is Overcoming Destruction, Transforming the AIDS Response. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
The Jigawa State Women Entrepreneurs Network, GWEN, hosted its second edition of its business summit and trade fair. Wife of Jigawa State Governor graced the occasion and encouraged women to embrace technology and empowerment, which will lead to women participation in economic development of the state. Kamila Muhammad Lawan reports.
The Jigawa Women Entrepreneurs Network's Business Summit and Second Trade Fair served as a critical platform designed to specifically address the needs and challenges facing women entrepreneurs in the state. The theme, Filling the Gap: Real Interaction Towards Business Growth for Entrepreneurs in Jigawa, highlights the network's commitment to moving beyond theoretical discussions and fostering tangible practical engagement. The network, which provides specialized training, workshops, and mentorship sessions on essential business skills like finance, marketing, especially digital marketing, and legal compliance. Her Excellency, the wife of the Governor of Jigawa State, Malam Umar Namadi, Ambassador Dr. Hajia Amina Umar Namadi, mother of the event, was also present, reiterating the administration's commitment to women economic empowerment and urging participants to leverage the state's pro-business policy.
Well, this is one of the 12 points agenda, and whenever you empower the nation, more especially the women, you empower the whole state, because I don't think there's any reason for anyone to depend on salary. But when you have your own business, you prosper, you help your family and any other people around you.
Invest Jigawa Director General, who acted as chief host, showcasing the ease of doing business in Jigawa and highlighting ongoing projects in agribusiness, solid minerals and renewable energy. Interactive sessions were conducted between some successful owned entrepreneurs on identifying the gaps, focusing on strategies for successful entrepreneurs' challenges faced by them, then another between stakeholders on bridging the gaps, which focuses on institutional responsibilities of empowering entrepreneurs, solutions to identify challenges, and access to finance, market standards, and regulatory compliances for economic and financial inclusions in Jigawa State.
When you look at the Jigawa economy and even the general economy of the country, you know that it's been driven by micro, small, medium enterprises. And when you look at the ownership of these enterprises, they are usually dominated by women. So we know that women, they play a very important role within the economy of any country, most especially Nigeria and even a small state like Jigawa State.
His Royal Highness the Emir of Dutse, Alhaji Hamim Nuhu Sunusi, who was represented by the Yariman Dutse, Alhaji Aminu Sani Musa, stated the need for women to be empowered so that they can be able to help in the economic development of the nation. The summit ended with the grand opening ceremony of the second annual GWEN Trade Fair. Reporting from Dutse, Kamila Muhammad Lawal, NTA News.
The Women Wing of the Christian Association of Nigeria, WOWICAN, Jigawa State Chapter, has joined women groups across the globe in amplifying the call to end violence against women and girls. The initiative forms part of a worldwide movement aimed at empowering women, strengthening families, and building safer communities. Ahmad Muhammad attended the event in Dutse and now reports.
Women Wings of Christian Association of Nigeria Jigawa State Chapter has joined its counterpart across the globe on empowering women to end violence. Women violence mostly occur as a result of negligence of parents, guardians, and society at large. Against this backdrop, the Women of Christian Association organized the event to educate parents and supervision their children movement, friends, and intermingling in the society.
We include churches for the men of God to talk to us that to our children so that they might deviate from all those kinds of gender-based stuffs.
What you have not given your child and he comes in with it, ask question. It's not a sin. Because if your child, you cannot afford 20 naira, and your child comes in with a biscuit of 15 naira, you ask him. You ask her.
They urge people living within the environment, school, other places to report any suspicious act among the young people to avoid an act of violence and other social vices. They appeal to the stakeholders, traditional and religious leaders to extend this message to their people. Ahmed Mohammed, NTA News.
And that was the news. Thank you for watching. Good night.
Shirin Nigerian for Women shiri ne da yake ƙarƙashin ma'aikatar al'amuran mata da walwalar jama'a ta jiha da ta tarayya. Shirin nan an kafa shi ne domin a inganta rayuwar mata da ta al'umma baki ɗaya. Mata za su kafa ƙungiyoyi wanda ake kira Women Affinity Group domin su yi taimakakeniya a tsakaninsu da kuma tsimi da tanadi. Wannan shiri na Nigerian for Women na mata ne zalla 'yan shekara 18 zuwa sama masu sana'o'i a hannu. Wannan shiri na Women Affinity Group zai koya musu tattali, tsimi da tanadi gami da jagoranci na gaskiya a ƙananan hukumomi guda tara, amma a yanzu za mu fara da guda uku. Za a fara shi a Dutse, a Malam Madori, kuma za a fara a Kazaure. Iyayen ƙasa, dukkan wanda yake da ruwa da tsaki, a tallafawa wannan shiri domin inganta rayuwar mata da na al'umma baki ɗaya.
Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa da nishadi. Katafaren hotel na Jigawa Three Star da ke Dutse, gashi akan dutse, an gina shi da dutse, kuma a cikin garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Muna da ɗakuna 62 a wurin da zaka shakata, ka wala, ka zagaya, ka wataya, ka dawo ka ji tamkar kana gidanka. Muna da ɗakuna manya da ƙanana, ga na'urar sanya ɗaki, sannan ga tauraron ɗan adam, ga duniya kana da kwanci a ɗakinka. Ga hasken wutar lantarki kullum ba yankewa. Zo mu nuna maka karamci, ma'aikatan mu ba su gajiya wajen yin tattali tare da mutunta bakin mu. Ka zo ka kwashi lagwada, akwai mu da makeken ɗakin taro da ke ɗaukar nauyin kowane irin taron jama'a komai yawan su. Ga kuma wurin cin abincin mu don tabbatar da liyafa na dukkanin kayayyakin tante-tante. Haka zalika akwai mu da wurin motsa jiki na wasan ƙwallon tennis cikin kyautata lafiyar bakin mu, da kuma wurin wanka na ninkaya wato swimming pool. Jigawa Three Star, sabuwar duniya ga masu neman hutawa.